Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Masu sauraron mu, idan a wannan karin kuka so mu shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. Masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Masu sauraron mu, wannan wata fa'ida ce muka ƙara kawo muku, muka ƙara zuwa muku da ita. Fa'idai ita ce ta masu fama da lalurar ƙanƙancewar gaba da rashin sha'awa da rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan fa'ida insha Allahu kuka haɗa ta, za ta yi muku maganin saurin inzali, za ta yi muku magani har maganin sanyin mara, za ta yi muku magani a cikin yardar Allah. To wannan fa'ida yadda za ku yi ku haɗa ta shine gashi kamar haka. Ina buƙatar citta ɗanya, ana buƙatar karamfani, sannan ana buƙatar zogale kenan. Wannan kayan haɗi idan ka mallake su a kusa da kai, citta ko da garin citta ka samu busasshiya, falillahi alhamdu, shi ma za ka iya magani da shi ba sai ka sa ɗanyen ba ma. To wannan fa'ida yadda za ku yi ku haɗa ta a cikin yardar Allah shine gashi kamar haka. Ana buƙatar citta babban cokali guda ɗaya, karamfani ƙaramin cokali guda ɗaya, sai ka haɗa ka juya a ciki. Cittar busasshiya garinta ake so. Sannan kuma sai sannan zogale. Zogale ana so tafin hannu guda ɗaya, ka ciko tafin hannunka guda ɗaya ka zuba a ciki, sannan ka wanke shi, sannan ka zuba shi a cikin tukunya. Sannan bayan ka zuba shi a cikin tukunya, sannan kuma sai ka zuba karamfani ƙaramin cokali guda ɗaya a cikin tukunya, sannan citta ka zuba babban cokali guda ɗaya a cikin tukunya. Sannan ta huɗunsu shine ana son mazan ƙwaila ka zuba ta a cikin tukunyar. Ana buƙatar ka zuba ruwa wanda ya kai kimanin, ko kuma ka zuba fiye wata guda huɗu a cikin tukunyar nan. Ka fasa fiye wata guda huɗu a cikin tukunyar nan, ka tafasa maganin nan. Ka tabbatar ya tafasa, ya yi tafasa sosai, ya yi tafasar da za ka sauke shi. In ya tafasa sai ka ɗauko abin tace shayi sai ka tace shi. Idan kana da flas sai ka zuba a cikin flas. Idan ka zuba shi a cikin flas, yadda za a yi ka sha wannan magani, sai ka sha shi bayan sallar magariba kenan, bayan ka ci abinci sai ka sha wannan magani. Da safe ma haka. Idan kana da iyali, ita ma sai ku haɗa ku sha wannan magani. Idan kuna fama da rashin gamsuwa ko kuma rashin sha'awa, ko kuma kai namiji kana fama da saurin inzali, ko kuma ita ana jima'in ita ba ta gamsuwa kenan, ma'ana ko kuma in an yi jima'in ita ba ta jin daɗin jima'in, to insha Allahu yadda ka haɗa wannan maganin, ni'ima za ta zo mata, za ta zo ma, za ta dawo muku a cikin yardar Allah. Kuma wannan magani insha Allahu ana buƙatar shi ka ci gaba da shan shi, ko da ya ƙare ka ƙara haɗawa.
In ka ƙara haɗawa ka sha shi har sai ya ƙare. Again ma ka ƙara haɗawa har matsayin sati 2. To insha Allahu in kuna fama da gushewar ni'ima, ni'imar ku za ta dawo. In kuna fama da rashin kuzari, insha Allahu kuzarin ku za su dawo. Idan kana fama, kai namiji, kana fama da saurin inzali, insha Allahu za ka warke, ka daina saurin inzalin nan a cikin yardar Allah. To idan kun ji daɗin wannan haɗi da kuka yi muna buƙatar da muka yi, insha Allahu muna buƙatar ku yi mana comment, ku yi mana sharing, ku tura group group. To ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa.